Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin tumfafiya. Tumfafiya aba ce wacce kusan kowa ya santa, sannan yawancin mutane akan gaya musu cewa ba a son zuwa wurin da take saboda tana da aljanu, amma kuma duk da hakan tana da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan adam. Tumfafiya kan fito wurare daban-daban, amma mafiya yawanci an fi samunta a daji ko kuma wani kango da ya daɗe mutane ba sa zuwa. Haka zalika mutane da can sun fi amfani da tumfafiya, mutanen da sun fi amfani da tumfafiya wajen maganin cututtuka a jikinsu saboda sun fi mu sanin muhimmancinta. Jama'a, idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta da zamantakewar mu. Da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Za a nemi ganyen tumfafiya mai kyau da fatar lemun tsami, sai a tafasa shi sosai. Yana maganin haƙori. Tumfafiya na maganin ciwon haƙori. Za a nemi ganyen tumfafiya mai kyau da fatar lemun tsami, sai a tafasa shi sosai ya tafasu, a zuba ɗan gishiri, sai a dinga kuskure baki da shi zuwa kwana 3. Matsalar kurumtaka, za a samu rawaya wato yellow na ganyen tumfafiya, wato a markaɗa shi sosai, a tafasa shi sosai, a bar shi ya yi sanyi, sai a tace shi, a dinga wanke kunne da shi tsawon sati 2 ko kunne ko 3, za a samu lafiya da yardar Allah. Basir mai tsiro, za ku samu ganyen tumfafiya, ku shafa man shafawa a jiki, sai ku ƙara shi a wuta ya ɗan yi zafi, sai ku dinga dannawa a dubura idan ciwon ya fito zuwa kwana 7. Maƙero, ana ɗaga ruwan tumfafiya wanda idan an ciro ganyenta za a ga yana fitar da wani farin ruwa. Za a samu mai ciwon maƙeron, sai a kankare ya ɗan fara jini, sai a ɗiga wannan farin ruwan a kai. Za a dinga yin haka duk bayan kwana 2 ko 3 har a samu lafiya. Matsalar aljannu, za a samu ganyen tumfafiya da garin habbatu sauda, sai a shanya ganyen tumfafiyar, idan ya bushe sai a haɗa da garin habbatu sauda, a dinga yin turare da shi safe da yamma zuwa kwana 9. Jama'a, Allah ya sa mu dace, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.